Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi, ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited, domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yadda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan Mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai kace za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan Mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban gidanmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan Mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wani ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul!
Gidan Mijina.
Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare, ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi.
Inuwa gurin hutu na rayuwa ke ce, yanayin idanunki a cikin saƙwalla ce, yatsu na hannunki ba kya barin farce, ba sani in barki ko za a ban toshi. Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane ke za ki raine ni, ilimi na so ɗoran.
Hello. Abdul, kana ina? Wallahi ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a fim ɗin Turawa yana faruwa a gaske ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurofin fa.
Kai ka san matsala da kai. Wa alaikum salam.
Baba ya ke ne? Na ke ne. Umar wallahi.
Za a shiga kantin.
Ce kuna inuwa kuna jin daɗi.
Ok, to shikenan kawai sai mun fito mu ma kawai. All right.
Kai ka san matsala ta da Sadiq. Ka fiye zuwa da dafi yan labari wallahi. Shine babban matsala ta da kai.
Wallahi serious da gaske nake gaya muku. Wallahi abin da nake gaya muku tabbas ne.
Wala ni zancen ka har dariya yake bani. To in ban da kai, ya muna karni na 21 kake dawo da mu baya da wannan camfa-camfan naka?
Gaya masa dai.
Ba gwara ka sai ko sai ka yi sadaka ba tunda mafarkin ka mummuna ne?
Ni ma dai abin da na fahimta kenan. Irin wannan mafarkin da kake yi camfi ne fa na irin mutanen da a wannan zamanin bai taɓa faruwa ba. Saboda kawai ka manta ka share bros ka daina damun kanka.
Shikenan tunda ba ku yarda ba.
A bar magana.
Ai ina ganin dama daina magana za ku yi. Ku duk ke biye mishi. Wallahi ni kun fi bana haushi.
Shikenan. Mu bar maganan tunda dai ba za ku yarda ba. Wai shi wancan me yake damun shi ne?
Soyayya mana. Ka san fa idan dai har bai ga Farida ba to shi ga baki ɗaya babu zaman lafiya.
Soyayya yana da wahala.
Kai, amma mu ba irin tamu ba, ko?
Ai da yake ka san mu kawai a sha ruwan tsuntsaye muke.
'Yan duniya hayakin taba.
Kai, ya kike ce mana yan duniya?
Abin da nake nufi da 'yan duniya hayakin taba, waɗanda suka kwashe kayansu daga gaban ma'aiki.
Amma ban da ni ko?
Kai ɗin banza.
Kai, idan kana so ka ce mu mun kwashe kayan mu kenan.
Mahaukacin banza, saboda kana kallon fim ɗin Indiya gaba ɗaya soyayya ta yaudare ka. To su ma soyayya da suke a fim fa ta wasa ne, ba gaskiya ba ne. Ai fim wasa ne, ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne abokanai?
A maganar da kace mana yan duniya, ba mu za ka kira yan duniya. Gaba ɗayan mu za ka haɗa.
Har da kai kenan. To fa ga ta nan fa 'yan nema ba.
Eh mata.
Ina ka shiga tun ɗazu nake neman ka, har kuka fa ni ban ganka ba.
Tun da muna zauna a nan gurin, wai an kira mu za mu yi mitin ne, amma tun da na zauna a nan wajen ban ji wata magana mai amfani ɗaya ba. Kin gani yanzu aka yi wa nake ji dama ke nake jira. Sai mu fasa mu je mu ci abinci ko?
Yawa, sai a biyu ku ni ma a bani filet ɗaya.
Ai bambanci na da ku kenan. Kaga yadda kake zauna kan wannan inuwar, sai ka ci gaba da shanta gaba ɗayan ku, ni kaga na wuce.
To amma a haka?
Amma yi.
Allah ko?
Allah wallahi. Baby mu wuce.
Kaga wannan? Wallahi idan suna soyayya, idan bai ganta baya cin abinci. Take ga azumi yake ɗauka ba.
Shi yasa gashi nan
Gan shi yayi kiba ba.
Kutufo ɗaya in kai masa wallahi sai ya suma.
Yanzu a dawo wancan magana. Ya ake ciki?
Asada!
Kin san wani abu? Gobe an mana alƙawarin wani kuɗi kuma a tabbacin cewa zan same su. Idan sun shigo me yake so na miki?
Ni babu abin da nake buƙata, kai kaɗai nake buƙata. Kuma kaga ai na same ka ko?
To kin yadda kenan duk abin da ya so miki za ki amince da shi?
Ai dukkan abin da kai min ɗaya ne. Kaga sai ka min dukkan abin da kaga dama ko?
Baki isa ba. Dole sai kin faɗa abin da yake so. Idan kuma ba haka ba zan je in so miki abin da na ga dama.
Duk abin da kai min ba zan damu ba.
Shikenan. Amma kin san wani abu? Kan ne kuma ki zo baki ji daɗi ba.
Duk abin da kai min zan ji daɗi. Amma kuma me za ka yi min?
Zan je in ci a ɗaura mana aure.
To ayan ka faɗa hakan ma ka san zan fi kowa jin daɗin hakan ko?
Gaske? Shikenan to mu ƙarasa.
Maje.
Sadiq da Abdul, ba zan gaji da nanata muku akan ku gyara ɗabi'unku ba, kuma ku gyara halayenku ba. Kuma ina so ku sani, duk abin da kuke aikatawa ina da labari. Sannan wataran mutuwa zan yi in bar ku da halayenku. Da abin da mutum ya aikata shi zai tarar.
Idan ka aikata alheri shi za ka tara, idan ka aikata sharri shi za ka tara. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sannan kuma Isa.
Na'am.
Ramadan, mahaifinku ba haka yi ba. Kafin mahaifinku ya rasu, bai rasu ba sai da ya ɗora ku akan turba ta gari. Ba na tsammanin amanar da na karɓa a hannunsa taku zan tozarta a kanta. Daga kusan ƙarshe nake ce muku gabaki ɗayanku, don Allah da ma'aikinsa ku zama mutane na gari, domin ku zama abin alfahari ga al'ummar ku ta gaba. Sadiq. Isa.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Ramadan. Abdul. Sannan kuma kada wanda isa ke zuwa yanzu a cikin ku ya ce da ni babu kuɗi.
Ba wannan zancen.
Ku tashi ku bar waje.
Alhaji, gaskiya matuƙar ba za ka daina ba wa yaran nan kuɗaɗe yadda ka ga dama ba, to ina mai tabbatar maka ba za su taɓa gyaruwa ba.
To banda abin ki hajiya, idan ban ba su kuɗi ba, yaya zan yi da kuɗin? Kina zaton abin da zan iya ci nan da shekara ɗaya da suka wuce zan iya cin sa a yau? Kuɗin nan fa suna nan kamar ba za su ƙare ba. Karki damu ba komai. Kuma sannan albishirinki, idan ban ɗauki kuɗi na ba su ba, to na wani za su ɗauka.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba, Alhaji. Ka ce fa su daina yin ɓannar da su daina aikata ɓanna a cikin garin nan. Amma ka manta kai kake ba su dama? Domin ku duk abin da suke da bazarka suke rawa.
Wato abin da nake fuskanta magana ke ba za ki fahimce ni ba, ni ba zan fahimce ki ba, saboda magana na ƙyale ta.
Allah ya kyauta.
Kana yi mantuwa da
Ga dakata. Gaskiya Isa, in za ka ɓata min lokaci gwanda ka faɗa min. Ya sai da baka fito ka ce min kai wani mantuwa.
Wai gidan na da Ramadan, wai saurin me kake ne dan Allah?
Saurin me nake yi?
Eh.
Kuɗi ba muka samu, kuma ka san ba zan je in ci wannan kuɗin ba tare da Farida ba.
Amma kai wallahi ka cika mahaukaci wallahi tallahi. Sai ka je ku ci tare.
Ai ko baka faɗa ma zan je mu ci tare.
Ka je kawai zan ci. Okay.
A waya. Wai na ne ta ɗan samu matsala.
Wallahi kin ga caji na ma yana neman ɗaukewa.
‘Yan mata ta samu.
A'a ba.
Wallahi sosai ma kuwa.
To ɗan samu guri ka ɗan zauna, daman zan ɗan shiga class.
Allah ya tsare.
Kuɗi sun samu. Kai, amma bakin yi kyau. Dan tsaya miki hoto da Allah kafin mu fara magana komai.
Lallai so ya shiga jiki yayi nisa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani ya fishi ka hauka ci haƙin damo, so da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Zuciya tana da sirrin tabin ne, lokacin da za a tone shi gaba ne, tunda yau ta bani saƙon kirko ne, ta tunzuro ni yau kar na yi bakin jini, in na kira jiyo kalma maɗanɗani, dukkan gini bai kai ga rufin shi ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Ambatan salon kalamai harshe ne, shi kwaso wajen zamanai ruhi ne. Ban ka so a zuci ni ma nai zaune, in har ka bani gu ba na ganin wani. Karkai yi tantamar ko zan kira wani, na yi magwaje ban gan ka zaune ba. Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Jan ɗamara ba tsoro nasara ce, sai ki tara kin ban so na kudirce, ba ni jira in har za ki amince, zan ci dara fannin so na yi zarce, amsa kira zaki har ta kasance, kyan tafiya ka riƙe wanda ka zaɓa.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
So mai so mai so mai san ka kaji.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako, wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba. Wanda yake san haƙƙin shi ya ƴanto, za ya cike fejin so da rubutu. Karka datse so zan fara karatu. San ka nake kar in barka na zautu. Inda kake nan zan zo na ni'imtu. Ban na aje sirrin san da na zaɓa.
Mai ka fito ke kallon hadari.
Sanya ido duka hanya ka tare.
Duka maza na tausa kuware.
So na aje zan kange na jire.
Na yi rawa zan tsalle na dire.
Ai kayi ƙawa ruhin so ya taɓa. Nasarar gani ta kan fi mana sammako. Wani yayi fushi ka hauka ci hakin damu. So da zuciya ba za a raba su ba.
Nasarar gani ta kan fi mana sammako. Wani ya yi fushi ka hauka ci haƙin damo. So da zuciya ba za a raba su ba.
Ka san me ya faru? Albishirinka.
Goro. Amma tsaya. Ni zan fara baki ko kuma ke zaki fara bani?
Ka bari ni na fara baka sannan sai ka ban naka, kaji? Rufe idonka.
Sai na rufe idona kuma.
Ka ji matsala na da kai kenan, ko me aka faɗa kai ba za ka ceto ba. Dan Allah rufe idonka, kaji?
Shikenan.
Bara rufe shi.
Kai!
Na jajje, na jajje, na jajje ni gidan gwamnati, gwamnati ba da tuwon dusa, ban karɓa ba, na tsoro, tsoron me, tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sa hoto, hoton gidan baraje, hoto.
Tsaya mana da Allah, ji mana, haba. Kai baka san me ke faruwa ba ne da Allah?
Me yake faruwa?
Haba. Abdul, ga mai da Allah. Ko ka zo ka dame da wata na jajji.
Me yake faruwa?
Ba ga Ramadan ba.
Amma Ramadan ko club ya je?
Kai, Alhaji. Ko ka manta Ramadan fa baya wani dare. Ka tuna fa duk inda ya je baya kai magarba yake dawa. Bai taɓa kaiwa 11 a waje ba. Dan ni lasu rabu wannan da shi mun yi da shi ya ce min zai je ya ɗauki Farida za su tafi yawo.
To amma kun tuntuɓi ta Farida?
Eh, kuma fa haka ne, amma ni ban da nan ta gaskiya. Akwai mai nan ta cikin ku?
Kai ba?
Ni ma ban da nan ta.
Ni ina da nan ta.
Okay. Me ya faru?
Wannan matar da ce ta MTN take mun magana.
Dan sake maimaita.
Kai, wayar da aka sheke ba.
To amma yanzu ya zame Sadiq?
Dole fa sai dai mu bari sai zuwa gobe.
Sai gobe da safe? To Allah ya kai mu, amma dai Allah ya sa lafiya.
Akwai rudani a cikin wannan al'amarin. Kuma har yanzu na rasa samun gabar da zan kama domin in fara aiwatar da aikina. Amma wani mutum ne ya zamo mutum na ƙarshe wanda suka gana da mamacin nan kafin ya rasu?
Eto, wata budurwar ce Farida, wanda ita ce mutum na ƙarshe da aka gansu tare a cikin makaranta, wanda tun daga nan ba a sake ganin shi ba, kuma sai gawar shi aka gani.
Wace ce Farida?
Farida wata yarinya ce da muke karatu tare da ita, yar gidan wani alƙali ne. Kullum kowane lokaci za ga suna tare da shi Ramadan.
A ina za mu same ta?
To, tun daga lokacin da abin ya faru muke ta buga wayanta, muke ta buga wayanta, amma wayan baya shiga. Ban san kuma ina za a same ta gaskiya.
Tabbas Farida ita ce mutum na farko da muke zargi. Don haka muna neman adireshinta. Malama Farida, ina so ki nutsu ki kuma tabbatar da duk abin da zai fito daga bakinki iya gaskiya da kika sani za ki faɗa.
Yanzu masoyinki ya rasu. Kuma ke ce mutum na ƙarshe da aka gani tare da shi a wannan ranar.
Wallahi ba gaskiya ba ne ba.
Kamar ya kenan?
A ranar da kake wannan magana ni ban zo makaranta ba, sakamakon wata matsala da muka tashi da shi a gidanmu.
Kina nufin waɗanda suka gan ku a makaranta sun yi ƙarya kenan?
Ko shakka babu, wallahi ranar ban je makaranta.
Hoton su waye wannan?
Hotona ne.
Ke da wa?
Ni da shi ne.
Farida, me yasa kika kashe masoyinki?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba zan iya kisa ba. Na rantse maka da Allah, wallahi tallahi ba ni na kashe shi.
Ya tabbata ba Farida ce take yin wannan kisan ba. Tabbas akwai wanda yake yin wannan kisan. To amma wane ne?
Haka nisa. Babu shakka ba ita bace take yin wannan kisan. Sai dai da akwai wani sirri a cikin wannan al'amarin.
Ko?
Kwarai da gaske. Za mu sallame ki a yanzu, amma ba wai hakan yana nufin ba za mu sake waiwaye ki ba. Za mu tuntuɓe ki a duk lokacin da bincike mai taso. Ku ba ta kayanta ta tafi.
Tun farko sai da na gaya muku hatsarin wannan abin kuka ƙi yarda. To amma yanzu tun da ta kwaɓe, watakila za ku iya yarda da ni.
Ga irin ta nan ai. Kuma wallahi na san cewar ɗaya bayan ɗaya za ta riƙa bin mu, wallahi tana kashewa, tunda kun ga ai duk tare muka yi abin nan.
Ta yi shiru ta kashewa. Wallahi ƙarya ne, faɗuwar gaba asaran namiji fa, kuma da in gudu gwanda in faɗi.
Dan Allah malam, ba ma son hauka. Sai ka ce idan ta zo za akwai abin da za ka iya.
Ni kake gaya ma maka shiru sai ka ce in ta zo akwai, to zan nuna maka in akwai abin da zan yi ko babu abin da zan yi. Allah ya haɗa mu da ita.
A'a, Allah dai ya haɗa ku da ita, amma ba ni ba.
To shikenan, za ku ka sha labari.
Yanzu dai ba wannan ba, menene abin yi?
Mafita kawai shine an ce daman masifa ta same ka ko sai kai ta addu'a. Addu'a kawai kamata mu dage mu riƙa yi.
Isa, Isa, Wai yau kai ne kake addu'a? Ikon Allah. Amma alhajin ku zai ji daɗi idan aka ce yau ya samu labarin abin da yake faruwa. Na maske ba yanzu abin da yake faruwa. Ka tashi mu je mu karɓo abin nan.
Wani sako kuma za mu je mu karɓo?
Sai na faɗa sun ji, ka zo mu je mu karɓo abin nan.
Gaskiya kai haƙuri, ni ma gaskiya har ga Allah tsaro nake ji, ba na son barin cikin yan uwana wallahi.
Kai fa gabi ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Idan mutuwa ta zo wallahi tallahi ko a ƙarƙashin gadonka kake sai ta zaluko ka zo mu tafi.
Amma dai ai kowa da yadda sai yake tsoron sanin mutuwa haka gwara ta same ka kawai haka.
Yawwa.
A cikin ɗaki a wannan.
Faɗuwar gaba asaran namiji muje. Dan goya
Am ji mana. Kai wallahi kana ka bari muna cikin jimami idan Nuhu ya zo ku ce masa wannan muna.
Amma fa sai ka goya.
Sai ka fiye wasa. Dan Allah dan Allah dan Allah. Allah dan Allah dan Allah ka daga. Sauka dan Allah da Allah ya. Wai me ne dan Allah da Annabi? To na ce miki zan dawo ga takalmi na bari a ciki. To ke ma haka ke baki da haƙuri wallahi tallahi.
Sai da Allah mai haka duk ka bata man lokaci daman ba ku saba ba ne.
Kamar yawa mu saba ba. Wani abin da ɗan yi Siffin kaɗan ko in ɗan ci ƙwarin jiki na.
Eh gaskiya ne amma fa mun gode ma Allah.
Ma gaskiya ka ɗare na hankali. Ya za ka wani wannan abin sha?
Akwai daɗi ya yi.
Mu je?
A ya ko ka koma mana ba. Tunda na ji tana jiran ka.
Kana ji ana sallah mu muna ciki.
To
Yana zuwa. Mu je ko yanzu masu kuɗi in goya kai.
A kai mu ka fito.
Wallahi shi ka
Allah ne ba zai go. Dan wallahi dan kare ba. Ni fa kan ina jin daɗin chatting ba.
Ai na ga alama kana jin daɗin chatting. Ka riƙe masa gaba.
Wallahi. Wanda abokin
Ko?
Wallahi. Kuma ka jima. Kai Kai kalli gabanka.
Na ga alama wallahi. Me?
Ka kalli gabanka.
Me a gaban nan?
Kalla. Yikan. Bukanta.
Ha?
Kana tsoro ne bukanta.
Gaskiya ina so.
Cika mana. Cika mana bukanta.
Ina ta yi ne? Eh?
Ban ganta ba fa. Amma fa ka san dama na gaya ma za mu wuce. Ba wani shegi fa.
Kai gaskiya akwai matsala to ai ni ban ina bace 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 ba bace ba kawai ba.
Ba zan ɗan sha ruwa tukuna.
Eh?
Ɗanka daɗe, kamar yadda ka ji mun faɗa, babu abin da muka sani akan wannan al'amari. Kamar yadda ku ke cikin ruɗani haka mu ma cikin ruɗani muke.
Kai fa?
Yalla bai, ni ma haka wallahi ban san komai ba. Ranka ya daɗe, kamar yadda suka faɗa ni ma amsar duka haka take.
Amsar ku duk iri ɗaya ce. Kun tabbatar abin da kuke gaya mini gaskiyar ku kuke faɗa?
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka ɓoye min wani abu, kan kuka cutar. Domin za a ci gaba da bibiyar ku ne. Kun tabbatar abin da kuka gaya min shi ne ainihin gaskiya?
Gaskiya ni zan koma in faɗa musu gaskiya. Saboda ban sani ba ko ni ne gawan ƙarshe.
Kai? Ashe mahaukaci ne kai? Ka san hukuncin laifin da ka aikata kuwa?
Laifin da na aikata ko kuma muka aikata.
Kaga tunda dai ban barga mun gaya musu gaskiya ba. Kawai mu haƙura. Duk wanda Allah ya sa shi zai mutu na gaba. Kawai je wa kansa adda.
Ka ji namijin ƙwarai kenan.
Sadiq, na yi muku magana wancan lokacin, gaya min gaskiyar menene yake faruwa, amma kun yi biris. Na kuma gaya muku cewar za a ci gaba da bibiyar ku. Yau gashi saura kai kai kaɗai. To ka sani, kai kanka ba tsira kai ba, za su ci gaba da bibiyarka.
Yalla bai. Wallah ya san abin da yake faruwa ne?
Alhaji, a matsayinmu na 'yan sanda, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu yi bincike mu samo wanda yake da hannu akan wannan kisan. Amma kaga ɗanka zai maka bayanin komai, ka tambaye shi.
Kai Sadiq, ka gaya min me kuka aikata ne aljanu suke bin ku suke kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Gaya min na ji.
Ya kamata ka faɗi gaskiya, lokaci ya riga ya ƙure a halin yanzu. Kai kaɗai ka rage mana, kuma kai ma ba za su bar ka ba.
Ita ce wallahi, ita ce.
Ita ce, ita ce wa?
Wallahi ita ce. Allah sarki, Allah sarki. Na mafarki, na kwance, na bacci na ganta a mafarki. Mafarki na ganta wallahi, kuma dama haida ta yi alƙawarin sai ta kashe kowa. Wallahi ta kashe kowa.
Kana nufin aljana ce? To me kuka mata? Wallahi ruwa baya tsami banza. Ka gaya mana abin da kuka yi mata kawai.
Kai Sadiq.
Allah ji ƙarai.
Taimaka min. Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya. Ba lafiya.
Daga ina?
Wallahi a kuci ta biyo ni.
Wace?
Ku taimake ni da girman Allah, ina oga. Ina oga, mai laifi ne. Ni mai laifi ne.
Kaga, kaga.
Samun ankwa.
Na sani, na sani.
Samun ankwa, mai laifi ne.
Zo mu shiga ciki.
Kai ni gurin oga. Zan faɗa mashi gaskiya.
Madakin tuwo irin wannan ko da In banda Allah ya sa na baro kawai, ai addu'an haifu kamar wannan na ta yi saboda wallahi zai noma.
Wannan yanzu ba sai ka fita a guje. Kana gani saura kaɗan targaɗe.
Da gaske ne ka kawo kanka da zummar za ka faɗi laifin da ka aikata?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ina sauraron ka. Faɗi laifin da ka aikata.
Ranka ya daɗe, labarin da zan baka na wannan laifin da na aikata ba ni kaɗai na aikata shi ba. Mu bakwai ne wanda dukkaninsu yanzu haka babu wanda yake a raye, gaba ɗayansu sun mutu, ni kaɗai na rage.
Ina zuwa da ɗan dakata.
Ranka ya daɗe. Asali labarin ya faro ne daga makaranta inda nake karatu. A tarihin makarantar gaba ɗayanta ba a taɓa yin tangararrun ɗalibai kamar mu ba. Saboda ko malaman makarantar tsoron mu suke ji, balantana ɗalibai. Na fata ba za ka katse ni ba har in gama baka wannan labarin da ya faru.
Mai da